Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu jagayya, Baba Kabiru kai ka tare, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ya mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zama ka wuce sukari. Duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, fitawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassarar ƙuduri na mai girma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya kawo a zauren majalisar dattijai ta ƙasa. A yau ma Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ƙara tashi ya kawo ƙuduri a kan yadda za a sasanta tsakanin gwamnati da malaman jami'o'i ta ƙasar nan. Saboda ga shi ku ji da bakinsa lokacin da ya tashi yake kawo ƙuduri akan wannan.
My distinguished colleagues, I think this is a very straightforward bill, and I need to commend the Committee on Education for doing a good job. Because, Mr. President, this is just an agreement between ASUU and the federal government. So, and they are the one enjoying the law or practicing the law. So they know what is good for them and what is bad for them. So they suggested for 5 years single term, and then on merit you can be reappointed for another 1 year. So I think, Mr. President, we should just go by provision and then accommodate the amendment made by the DSP, where we can remove only and other issues related. So I think I agree that we should now go clause by clause with this item, Mr. President.
A jawabinsa, Sanata Dr. Kabir Ibrahim Gaya ya ce, "'Yan uwana 'yan majalisa dattijai ta Najeriya, ina ganin cewa wannan ƙuduri abu ne na kai tsaye da baya buƙatar fashin baƙi. Haka kuma ina mai yabawa kwamitin ilimi na wannan gida. Ya mai girma shugaban majalisar dattijai, wannan ai yarjejeniya ce tsakanin hukumar jami'o'i ta ƙasa da kuma gwamnati, kuma su ne suke amfana da shi, suke kuma son shari'a, saboda haka sun san abin da yake mai kyau da kuma mara kyau. Saboda haka, ya mai girma shugaban majalisa, ya kamata a magance matsalolin jami'o'in nan, a yi gyararraki ɗaya bayan ɗaya yadda za a magance wannan matsaloli da muke da malaman jami'o'i suke fuskantar sa. Na gode, salamu alaikum."